Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A kowace rana, ɗan adam yana haɗuwa da jarabawa guda uku. Jarabawa ta farko.
Shekarunsa suna raguwa, amma baya tuhumar kansa akan haka.
Idan kuɗinsa suka ragu, zai yi tuhuma, bayan kuɗi zai dawo, amma kuma shekaru ba sa dawowa.
Jarabawa ta biyu.
Kullum yana cin arzikin Allah, in halal ya ci, za a tambaye shi.
In haram ne, za a masa azaba a kai, ƙarshen hisabin bai san abin da zai kasance ba.
Jarabawa ta uku.
Kullum yana kusantar lahira, yana nisantar duniya.
Amma duk da haka, baya damuwa da lahira kamar yadda ya damu da duniya.
Ita fa wannan duniyan kwana uku ce kacal, jiya, yau da kuma gobe.
Jiya mun ganta, ba za ta dawo ba.
Yau muna cikinta, ba za ta dawwama ba.
Gobe ba mu san ina za mu kasance ba.
Gaskiya babu abin da zai amfane mu daga sallar mu sai kuma sauran kyawawan ayyukanmu.
Ka kyautata wa kowa, ka zauna da kowa lafiya.
Ka yawaita afuwa da sadaka, domin ni da kai da su duk matafiya ne.
Allah ya sa mu yi tafiya ta alkhairi da kuma dacewa. Sunana Fatima Adam.
Sunana Nafisa Muhammad Sani.
Sunana Fauziya Muhammad Sani.
Da haka muke cewa da ku, bisalam.